Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya baiwa sabbin hafsoshin soji da ya naɗa wa'adin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Har wa yau za mu shaida muku cewa an buƙaci al'umma da su sanya sabbin shugabannin hukumomin tsaro a addu'ar samun nasara a ayyukan da aka ɗaura musu. Sannan za ku ji cewa babban sarkin ƙabilar Yarbawa ya gargaɗi sauran 'yan siyasa game da sanya siyasa a harkokin tsaron ƙasa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci ƙasar Faransa da dakatar da sayarwa ƙasar Lebanon makamai. A ɓangaren labarin wasanni kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta soma tuntuɓar ɗan wasan ta Kylian Mbappe akan buƙatar sabunta yarjejeniyarsu. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta baiwa sabbin hafsoshin soji da ya naɗa wa'adin kawo ƙarshen matsalar tsaro, garkuwa da mutane, 'yan bindiga da sauran ƙalubalen tsaro da suka addabi ƙasar nan. A yayin zantawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja a ranar Laraba, shugaban kwamitin majalisar akan harkokin sojoji Sanata Ali Ndume ya ce idan shugaba Buhari ya samar da abubuwan buƙata ga sabbin hafsoshin tsaro, to ya kamata ya ba su wa'adi akan aikin da yake so su yi, kamar yadda ya ce kada gwamnati ta ɓata lokaci wurin maye gurbinsu da wasu idan suka gaza a ayyukan da ya ɗaura musu. Sannan ya ce idan sabbin hafsoshin tsaron suka tashi kai rahoto, tabbatar mai ba da shawara kan tsaron ƙasa ya tsara a kowanne mako. Ndume ya shawarci sabbin hafsoshin tsaron da su zo da tsarin yaƙi da ta'addanci wanda a halin yanzu babu shi a ƙasar nan. Daga ƙarshe ya buƙaci da a dinga sakin kuɗi a duk watanni 3 ga hukumomin tsaron domin tabbatar da samar da kayan aiki ingantattu gare su. Masana da masu ruwa da tsaki a harkan tsaro na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da sabbin naɗin shugabannin hukumomin tsaro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Wani fitaccen lauya kuma shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, wato Barista Yakubu Bawa, ya bayyana wa tashar Unity TV cewa akwai buƙatar jama'a su taimaka wa sabbin shugabannin hukumomin tsaron da addu'o'i na samun nasara. Har wa yau, Barista Yakubu Bawa ya aminta da shawarar da shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Dattawa Sanata Ali Ndume ya bayar na cewa akwai buƙatar a sanya wa sabbin shugabannin hukumomin tsaron wa'adi domin duba nasarorinsu ko akasin haka, ga kuma abin da yake cewa.
Lokacin da ake ta fama da wannan rashin tsaron, waɗansu mu muka tsaya muka yi tunani, shin muna da sojoji manya-manyan general da suka yi aikin nan kuma sun goge, suna da hazaƙa, suna da basira, sun je ƙasar waje sun nuna Najeriya, sun yi muna fahariya da su, me yasa abin ya gagara? Mutanen nan sun zo suka haɗu suka ba shugaban ƙasa wani ɗan kundin da suke tunani na tsari yanda za a iya daƙile matsalar nan. Babban ɗaya daga cikin shawarar da suka ba da shine idan za a ba kamar misali yanzu hafsan hafsoshi na sojojin ƙasa, abin da za a yi shine ka bashi wata 6.
Sannan ya yi fatan Allah ya taimaka wa sabbin shugabannin hukumomin tsaron domin su iya samun damar magance matsalar tsaro da ta addabi Najeriya.
Fata na shine ina addu'a kullum cewa Allah ya ba wa'annan sabbin harsoshin da aka wannan general da aka ba su taking over akan aikin nan da suke daɗe domin mu samu tsaro a ƙasar nan. Wannan abu ya addabe mu, ya zama mana Ya wuce misali. Akwai muna cikin alhani, abu alhini kuma abun ban takaici ne. Don haka muna addu'a, mu ta sa su cikin addu'a, kuma mu ƙara da cewa Allah ya ba su basira su kawo ƙarshen wannan matsala.
A farkon makon nan ne dai Shugaba Buhari ya amince da wasiƙar yin murabus daga aiki da tsoffin shugabannin hukumomin tsaron suka aika masa, a inda ya naɗa sababbi. Adeyeye Ogunwusi, babban sarkin masarautar Ife ta ƙabilar Yarbawa, ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kan batun tsaro a ƙasa. Da yake tattaunawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala ganawa da shugaba Buhari, basaraken ya ce ziyarar tana da nasaba da al'amuran da suka shafi tsaro a yankin kudu maso yammacin Najeriya. Babban sarkin har wa yau ya yi kira tare da gargaɗin 'yan siyasa da su guji cakuɗa batun tsaro da siyasa, tare da bayyana cewa yin hakan shine yake haddasa asarar rayuka. Ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba su tabbacin cewa ba za a saka siyasa a sha'anin tsaro ba, sannan akwai fasa gurbin mutane a kowane yanki na ƙasar nan kamar yadda ake da su a yankin kudu maso yammacin ƙasar. A cewar basaraken, ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne a matsayin shi na shugaban majalisar sarakunan ƙabilar Yarbawa domin samun tabbacinsa cewa babu wani ɓangare da zai saka siyasa a batun ƙalubalen tsaro a yankin kudu maso yamma. Ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i waɗanda ba sa ɓangaren koyarwa da takwarorinsu na manyan ma'aikatan jami'o'in, wato SSANU da NASU, sun ci gaba da barazanar tsunduma yajin aiki na sai mama ta gani matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza biya musu bukatunsu. Mataimakin shugaban ƙungiyar NASU reshen jami'ar Jos, Comrade Bernard Thompson, shi ne ya bayyana hakan tare da jaddada wannan ƙuduri nasu yayin wata zantawa ta musamman da ya yi da tashar Unity TV a birnin Jos. Comrade Bernard Thompson ya ce kawo yanzu ba su shiga yajin aikin ba, to amma matuƙar gwamnatin tarayya ba ta waiwayi bukatunsu ba, lallai za su shiga yajin aiki, yana mai roƙon jama'a da su yi haƙuri da halin da za a shiga.
Saboda mun duba mun gani, kuma muna first and foremost muna so mu roƙi jama'a su yi haƙuri da wannan yanayi da muka samu kanmu. A inda yake yanzu dai ba mu je yajin aiki ba, mun saka ma gwamnati ne cewa mun gaya musu ne cewa muna shiri mu tafi. Kuma wannan abin da muka yi mun fara shi ne kwana, mun fara da protest na kwana 3 saboda mu gaya ma gwamnati kuma mu gaya ma jama'an Najeriya abin da yake damun mu.
Sannan ya bayyana cewa abin da gwamnati ta yi rashin adalci ne, domin kuwa bai kamata a ce ta keɓe ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ta biya musu bukatunsu ta ƙyale sauran ƙungiyoyin ba, yana mai cewa hakan rashin adalci ne.
Muna so mu tafi yajin aiki ne saboda gwamnati ta nuna mana rashin gaskiya, ta nuna mana kuma rashin mutunci. Mun sa hannu ne, akwai yarjejeniya da muka yi da gwamnati tun 2009, wanda shi wannan takarda yana nan a ƙasa, sai dai a gusura kaɗan a biya buƙata a koma gefe. To wannan karo muna so gwamnati ta biya buƙata ma wannan agreement da muka yi na dindindin. Gwamnati ne ta sa hannu a wannan takarda, ba wai an ja ta a dole ba.
Idan za a iya tunawa dai, a makonnin baya ne ƙungiyoyin na jami'o'i da ba sa ɓangaren koyarwa suka gudanar da zanga-zangar nuna rashin jin daɗinsu, a inda kuma daga bisani suka sanya ranar 5 ga watan Fabrairu mai zuwa domin tsunduma yajin aiki na sai mama ta gani matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza biya musu bukatun nasu. Majalisar Zartarwa ta ƙasa, wato Federal Executive Council a Turance, ta yi na'am da kwangiloli na Naira biliyan 9.4 da za a yi a ɓangaren wutar lantarki da gyaran tituna a wasu jihohin Najeriya. Rahoton hakan ya fito ne a ranar Laraba 27 ga watan Janairun shekara ta 2021 bayan an kammala taron ɓangaren na wannan makon a fadar Aso Rock Villa da ke birnin tarayya Abuja. Ministocin tarayya Niyi Adebayo da Lai Muhammad haɗa da Babatunde Fashola da Goddy Jedy Agba suka yi wa manema labarai Game da bayanin abin da suka tattauna yayin taron na ranar Laraba, ministan kasuwanci Niyi Adebayo ya bayyana cewa majalisar zartarwan ta amince da kuɗin wani aikin wutar lantarki da ake yi a jihar Kano, a inda ya ce wannan aiki zai ci kimanin naira miliyan 50. Shi kuwa Tunde Fashola ya yi bayani cewa an amince da naira miliyan 203,845,322 a matsayin kuɗin kwangilar zuba na'urorin fasaha a manyan tituna da ma'aikatarsa da take yi. Ministan ya ce gwamnatin tarayya ta ba da kwangilolin tituna kimanin 700 wanda za su ci kilomita 13,000. Sannan ministan ya kuma ce an amince da kuɗin kwangilar gyaran gadar garin Gumi da ruwa ya share ta da titin Dakitawa a jihar Kebbi da hanyar Gusau zuwa Talatan Mafara. Ƙaramin ministan harkar wutar lantarki JD Agba ya yi magana da manema labarai game da shirin da ake yi na kafa na'urorin auna shan wuta a gidajen jama'a. Alhaji Lai Muhammad kuwa, wanda ya yi magana a madadin ministan Abuja Muhammad Bello, ya ce an amince da naira biliyan 1,146,659,500 na aikin sa wuta a titin Karshi Jikwoyi. Aƙalla mata sojoji 300 rundunar soji ta girke don magance ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane a babban titin Kaduna zuwa Abuja. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya karɓi guda 100 daga cikin sojoji matan 300 a ranar Laraba. Da yake bayani ga sojojin, Malam El-Rufa'i ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa girke jami'an mata akan babban titin zai kawo ƙarshen rashin tsaro a hanyar. Gwamnan ya buƙaci rundunar sojin Najeriya da ta girke ƙarin jami'ai don ƙarawa sojojin da ke aiki a hanyar ƙarfi don shawo kan garkuwa da mutane a babban titin. Sannan gwamnan ya ce matsalar titin Abuja zuwa Kaduna za ta zo ƙarshe saboda girke jami'ai mata, yana mai cewa abin da namiji zai yi mace za ta iya yin fiye da shi, kuma sun yarda da ingancin mata a wannan jihar. Sannan ya ce yana da yaƙinin titin zai zama mafi tsaro a Najeriya, kuma za su yi duk mai yiwuwa don ganin an samu nasarar aikin. Babban kwamandan runduna ta ɗaya a Kaduna, wato Manjo Janar Usman Muhammad, ya nuna irin jin daɗinsa da yadda gwamnatin jihar ke ba wa sojoji da sauran jami'an tsaro gudunmawa. Sai kuma labarin ƙetare, ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci ƙasar Faransa da ta dakatar da sayarwa ƙasar Lebanon makamai bisa kafa hujja da yadda aka yi amfani da nau'ikan makaman, ciki har da harsasan roba da hayaƙi mai sanya hawaye kan dandazon 'yan ƙasar da ke tsaka da zanga-zangar lumana a shekara ta 2019. Ƙungiyar Amnesty International cikin sanarwar da ta fitar ta ce makaman da Faransa ke sayarwa Lebanon na taimakawa wajen take haƙƙin bil'adama ta mabambantan fuskoki. Cikin sanarwar, shugaban sashen da ke kula da hada-hadar makamai na Amnesty International, wato Emeric Elwin, ya ce ba wannan ne karon farko da Lebanon ke amfani da samfurin makaman na Faransa kan fararen hula ba, domin ko a zanga-zangar shekara ta 2015 sai da jami'an tsaronta suka yi amfani da nau'in makaman wajen take hakkin bil'adama. Tsawon shekaru kenan Faransa ke matsayin babbar mai sayar da makamai ga ƙasar Lebanon, wanda ƙasar kan yi amfani da su wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya, sai dai an yi amfani da makaman yayin zanga-zangar watan Oktoban shekara ta 2019, wanda a cewar ƙungiyar bai kamata Faransar ta sake sayar da makami ga ƙasar ta Lebanon ba. To sai kuma labarin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta soma tuntuɓar ɗan wasanta Kylian Mbappe akan buƙatar sabunta yarjejeniyarsu da ke shirin ƙarewa a shekara ta 2022, duk da cewa har yanzu babu wata magana mai ƙwari da aka tattauna. A baya-bayan nan ne dai Mbappe ya bayyana cewa har yanzu bai yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ta PSG ba.
Ko kuma ya sauya sheka zuwa wata ƙungiyar wanda ake kyautata zaton ba za ta wuce Real Madrid ba. Sai dai a ɓangaren Real Madrid da ta jima tana bibiyar bajintar ɗan wasan, zai yi wahala ta iya ƙulla yarjejeniya da shi a nan kusa, la'akari da ƙalubale har kashi biyu da ke gabanta wanda tana buƙatar magance su nan ba da jimawa ba. Ƙalubale na farko dai shine raguwar kuɗaɗen shigar da take samu saboda annobar corona, sai kuma bashin euro miliyan 570 da ta karɓa domin sake fasalin filin wasanta na Santiago Bernabeu wanda za ta fara biya a farkon shekara ta 2022, kuma kawo yanzu euro miliyan 100 ya zo hannun ƙungiyar, yayin da ragowar kuma sai watan Yunin shekara ta 2022. Kawo yanzu dai Mbappe na karɓar albashin euro miliyan 21 ne duk shekara a ƙungiyar shi ta Paris Saint-Germain, wanda ake ganin a halin da ake ciki babu wani ɗan wasa da yake karɓar albashin da ɗan wasan yake karɓa tun bayan da ƙungiyar ta bayar da aron ɗan wasa Gareth Bale. To duka-duka labaran da muka tattara muku kenan a daidai wannan lokaci, a madadin kowa da kowa musamman Suleiman Hassan wanda ya tace labaran. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.